أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna cikin baitin mahudun bi hibzillahi fi kulli hay'atin. Shi mahudin kewayayye ne bi hibzillahi, da kiyayewar Ubangiji, fi kulli hay'atin, a kowane hali yake. Fa fi hali iladin, Allah ya kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hali na haihuwa. Mun ji yadda aka yi ta baba da bokaye na lokacin, wai dan su bici hasken Ubangiji waya aballa, Allah kuma ya ƙi haka, ya kiyaye annabinsa sallallahu alaihi wasallama. Haka kyara da aka yi ta samu ta masu shayarwa, kuwa in an ci wannan maraya ne sai ya juya. Amma da Allah ya sa arzikin yana cikin kabilar Bani Sa'ad, sai zama wata mace mai tarin arziki ta haifi ɗanta da ake kiransa Abdullahi da mijinta Abu Kabshin. Shi kuma da ita ta zo, dama mace ba ta shayarwa sai in ta haihu, saboda in babu ɗa babu ruwan nonon da za ta shayar. To tana na Halimatu Sadiya ta haifi ɗa da aka sa masa Abdullahi, shine tagon annabi wajen shayarwa. Haka ita mai ƙarancin wadata ce, haka mijinta sana'ar su shayarwar, sai kuma kiwon dabbobi. Shayarwa kuma sai in ta haihu, ba ta da komai sai dabbobi, ɗan awaki take da su. Tana tafe da jakarta, sun shigo, an mata tayin gidan Rasulullah, ba ta amsa ba, saboda maganar da ake maraya ne. In an ji maraici, tunani ake mai zan samu a cikin maraya, tunda business ne. To amma tunda ita Allah za ta samu wannan babban rabau ɗin, haka ta kewaya ta kewaya, ba ta sami wanda za ta shayar ɗin ba, ba ta samu ba. Ta yi kewayen ta yi kewayen, na ta ce bayan gari ya fara yammatuwa, sai ta fara taron to ta je ta ɗauke shi wannan ɗin. To ashe anan arzikin ya ƙare. Shi a halin haihuwa ma Allah ya kiyaye shi. Don lokacin ta ɗauke shi, tunda ba tarihin ya kamata a tsaya ba, a dai faɗi abin da ake so shine da ta ba ta so ta shayar da shi, ta ba shi nonon hagu sai ya ƙi karɓa, ta kuma ba shi sai ta ya ƙi karɓa, man ta ba shi na dama sai ya karɓa. To yana kama nonon nata sai gaba ɗaya jikinta icika. Sai Allah ya kiyaye manzon Allah gabarin wannan wahalar yunwar. Lokacin da ta ɗora shi a jaka, kaga daga gidan da aka haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, in kana tsaye in ba gini zaka hango Ka'aba, ga ta can fili ne kawai, shi gidan yana tudu, Ka'abar tana kwari. Jakar kawai ta gangaro gindin Ka'aba, ta zo sai ta yi sujjada sau uku, sannan ta tashi kuma sai ta yi Banu Sa'ad. Ita kanta jakar sai Allah ya daɗe ta ƙarfi da kuzari, saboda mai dan a kiyaye manzon Allah gabarin wahala. Fa fi hali iladin, haka ta kai ma'aiki. Ya zo a ruwaya ta masu tarihi cewar cikin ƙauyen Banu Sa'ad ana fama da matsanancin fari, amma daga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai wadatacciyar ni'ima ta sauka, sai komai yayi abin nan. Sai Allah ya kiyaye ma'aiki da wanda suke kewaye da ma'aikin daga hali na fari. Haka nan wa fi hali na sha'atin, halin rayuwa ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai zama shi abin kiyayewa ne. Har in ka tuna da lokacin da Allah ya aiko da mala'iku don yalwata ƙirjin manzon Allah da cire rabon shaidan a ciki.
Kuma idan manzon Allah sallama garau, shi wannan abokin sharwar tasa sai dai Abdullahi din shi ne tafi a guje yake kiran Nana Halimatu Sa'adiya cewar ga waɗansu mutum biyu nan sun kama miki yaro. Ta taho a guje da ita da mai gidanta don ba abin da take so kamar sai na Rasulullah. Haka nan mijinta, haka mutanen alƙaryar nan ba abin da suke so su gani irin giftawar manzan Allah. Ana son ma'aiki saboda kyau, ƙwaryar kyau na jikin manzan Allah, mai shagirarrar fuska lokacin goge take kal, mai miƙaƙƙen jiki, mai mulmulalliyar halitta, matashi mai kyau da wasan iska da gashi nasa, cikakke mai kewayayyen baki, mai doguwar haɓa da dogon wuya, mai fasahar magana, mai shiru-shiru, mai kyakkyawan kallo, mai daɗi da akalla, mai haƙuri da bai wauta cikin yara, kamamme da ba a taɓa jinsa da wawa ba, nitsatse ba a jiyo shi da wauta ba. In an ce masa i a haka iki, in an ce a'a a haka iki, in yayi magana ba a iya canjawa saboda kyakkyawan lafazin da yake bayyana, yake fita a cikinta. Da ta zo sai ta samu manzon Allah sallama akan dutse. Yaya sai ba ta labarin abin da ya faru, sai ta kama ɗanta ta rungume. Ko ta fada shi wajen malaman zamanin, me suka gaya mata cewar in magana ki ta inganta, maza maza a mai da yaron nan. Wani ƙwace maza a san yadda za a yi da yaron nan don zai zama fitina, zai zo ya hana mu bautar abin da muka gada daga iyaye da kaza. Sai gubta ɗauke ɗanta, ta la'anci bokan da yake gaya mata wannan magana. Wannan firgici isa ta dawo da shi, kuma ita kuma komawa da shi gida, da yake ba tsawai tarihin za a yi ba. A tashin annabi har ma an rasa manzan Allah, shine Allah ya tawa waje daka balan fahada, lokacin da aka same ka batacce, ni na shiryar da mutane inda kake. Imamuna Abbas, Sayyidina Hamza, Abu Talib radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina, ana ta neman inda manzan Allah yake bai ba a gan shi ba. Sai samun sa ake akan wani dutse wajen sarƙaƙiya, ga wani katon maciji ina gadin annabi, annabi na bacci. Allah mu da Rasulullah. Shi ke ta mahudu shi ke wayayye ne bi hibzillahi, da kiyayewar Ubangiji, fi kulli hay'atin, a cikin kowane hali. Fa fi hali iladin, haka Allah ya kiyaye shi a cikin halin haihuwa, wa fi halin nash'atin, da kuma halin tashinsa, girma nasa. Falan mantaha ba'asan, yayin da tsanani tsanani ya kai mukura na yaƙi, umidda bijur'atin, sai ga an daɗi manzan Allah da wani irin ƙarfi, a dallar riƙabar mushrikina, sai ga yana ƙasƙantar da wuyayen kafirai bi waɗa'atin da taku. Falan mantaha ba'asan, yayin da yaƙi ya kai mukura ya tike. Idan ka tuna abin da ya faru da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Hunainu, kawai ya ishe ka kasansa daukantakar ɗan Abdullahi ba ƙarama ba ce. Mutum 24,000 an ce da huɗu sun ce ba su ƙarasa ba suka haɗu a ƙarƙashin jagorancin Maliku bin Aufin Nafri, da tunanin a yi taron dangi a murƙushe abin da manzan Allah sallama izo da shi, tun da kun ga ƙarfin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama har ya kai ya zo ya yi fatahu Makka. Ya yi fatahu Makka, ya buɗe Makka, ice e kowa ce to mu haɗu mai taron dangi.
Sai wa kowa su hawa zinawa su waye har da ɓangaren mutanen Ta'if, dama a Hunainu tsakaninta da Ɗa'ifa ɗan taƙi ne kaɗan, tafiyar kwana 3 daga Maka za ka shiga cikin Hunainu, kuma kwana 3 da yini za ka shiga cikin Ɗa'ifa, kaga dab dab suke kenan. Ci ma haɗu, idan muka haɗu, suka haɗa taron gaggawa, aka shirya makamai na yaƙi, aka fito da awakai da dabbobi da mata da ƴaƴaye don a cika mata da yaran, a cika ayyukan jini a fuskar musulmai. Lokacin da kawai za ka yi kokawa da mutum ka gan shi shingime mai, ai kafin a fara damban jikinka zai karaya. A gan shi ɗan bikil, kafin a fara damban ma za ka ringa dariya, kai kai kana masa kuli. Don haka suka zo aka taru ana ta tattaunawa, ya za a yi a fito, ya za a yi a fito. Allah ya tsinka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga mugun tanadinsu. Ma'aiki ya shigo filin, ya fito ya shigo Makka da mutum 10,000. Kafin ya fita mutum 2,000 sun karu a cikin musulman, an zama mutum 12,000. Ya tura wani sahabi ɗan Hadradu, ka je ka duba min, ka yi surveying, ka duba ka ga irin makircin da suka shirya. Ya je ya kwana ɗaya da yini a cikinsu, ya yi disguising inda ba za a gane shi waye ba. Ya gano irin abubuwan da suka yi. Izo igiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kaji irin mugun tanadinsu, kaji kuma irin abubuwan da suka yi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tsaya, ya yi adiresin, ya yi huɗuba ga su mayaka, ya musu ga kuma abubuwan da yake tafiya. Da haka shiri za mu yi, shirin da ba juya baya. Mayaka sababbi irin su Abu Sufyan bin Harb ya musulunta, mayaƙi ne na gidi, ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su Khalid bin Walid dama da su aka shigo cikin Makka, fatahu Makka. Su sai na Umar bin Khattab duk da su ake. Su Abdullahi dan Rawaha shi zagin annabi ya zama, ina koda annabi gaba da baya. Imamuna Abbasu da shi za a fita, dan shi sun haɗu da ya tafi wajen annabi suka haɗu ko ya musulunta suka dawo, kuma aka zo za a tafi. Da mayaka ga mutanen Madina wanda ba sa jin rarrashi in an taba Muhammadin Rasulullah, duk da su. Lokacin Safwan ɗan Umayya bai musulunta ba, Safwan bin Umayyata bai musulunta ba, amma Safwanu yana da makami da kayan yaƙi da yake ajiyewa. Ma'aiki ya kiransa, tunda za mu zo maganar ya aka yi musulunta nan gaba a wani baitin. Annabi sallama ya ce masa ya bashi aran rigar silke. Yana tsuma yake cewa Rasulullah, kyauta zan baka ko ka ƙwace ta? Ce ba kwatan ma ne ba, ba kuma kyauta zaka bani ba, aro zaka bani. Idan ka bani aro, idan ma suka ɓaci ni kuma zan mayar maka da gurbin abin da ya ɓaci. In na gama yaƙi zan dawo ma da su. Sai da ya bashi, ya i bashi rigar silke guda 1000. Sannan Haris bin Harb bin Abdul Muttalib ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama agajin kayan yaƙi mashi 1000. Ma'aiki yana kan duldulo, ina faɗa a haɗe, kada a yi gaggawa a tafi a irin zirin da isa aka tafi. Aka shiga cikin kwarin duwatsu da ake bi, sai kwa ruwan mashu kake ji ta sama Ta ƙasa, ta gabas, ta yamma, ta gudu, ta arewa, ta ko'ina, zama tawagar musulman nan gabaki ɗaya ta watsi. Har sai da ma'aiki ya ce, waye nake gani a bayana? Ya ce, Abubakarin naka ne, ina nan ɗamfare da kai, ina binka kamar inda takalmi ike bin mai takalmi nasa. Sai na Uthmanu ya tare da manzan Allah, ƙarar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sai na Aliyu karramallahu wajhahu yana tare da manzan Allah. Ubaidallah yana tare da manzan Allah. Sayyidi Abbas bin Abdul Muttalib yana tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Zaid bin Haris yana tare da Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Da kuma shashin mutanen Madina waɗansu suna tare da annabi. Duk bala'in da ake sun yi kuri da Rasulullah. Imamuna Abbas yana riƙe da akala ko linzami na taguwar Rasulullah. Abu Sufyan yana riƙe da siddi, yana zauna lafiya dan Abdullahi. Mu daidaitu mai maka yaƙi ka gani. An tarwatse shi kuma aiki na yaƙi, yana yaƙin da yake ina tarwatsa su, yana faɗin ni ne Muhammad ɗan Abdullahi ɗan Abdulmuɗallabi, ni ne ɗan Hashimu ɗan wani ɗan wani, wa ala nabiyullahi wa rasulillahi. Ba faɗa muku nake da fahari da ƙarya ba, gaske ni annabi ne. Suna tarowa yana watsa su, suna hawowa suna watsa su. To dama da yaƙi yayi yaƙi, sai ga manyan sahabbai sun raɓe a bayan mai gida ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama. Aka samu wata mu'ujiza mai ban mamaki. Ma'aiki ya koma sai wani dutse ya kange Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yana tsaye zai canja kaya, sai inuwar wani ya fidda takobi a bayansa. Sai manzo Allah ya gama canja din, sai ya juyo, Allah ya riƙe shi gam, ya kasa komai. Man afuwar Rasulullah ya juyar da shi salima. Maki sai ya fito da shiga ta kwalkwali da silki, shigar mazaje ta yaƙi. Da fito daga bayan dutsen sai i bayyana. Yace ina Abbasu? Yace gani. Tunda shi ya tara cikin wani, ce ikururuwa, ikururuwa, ka fara kiran ina mutanen da suka mun baya a gindin icen magarya ne, kuna ina na gindin Samura? Haba, sai barkowa ake ga munan yan halalanka. Ina Madinawan sai bullowa suke, ina matan Maka sai kawai aka ciccin gaban manzon Allah. To fa sai yaƙi ya fara, sai yaƙi ya fara. Abu Sufyan faɗi yake, na yi ɓarna a lokacin ina kafiri, ka bani dama in biya bashi, in ɗora bashi. A sanni mayaƙi ne, mayaƙi. Annabi na yaƙi da kansa, annabi na yaƙi da kansa, annabi na yaƙi yaƙi sai da kowa irsina. Wallahi an ce annabi ne kawai a tsaye. Akwai wanda izo yake so ya CID ya ga yaya ƙarfin musulmai suke, ya jira taguwarsa ya zauna ya yi kanɗa kanɗa, ina so ya ga makwanta Salmatu ɗan Akawa'u, shi kuma ina ganinsa. Ya kuma gani, ya kuma gani, can ya fuskanci ya miƙe zai tafi, ya yi riƙo da jelar raƙumin, ya fisge ta, sai raƙumin ya durƙusa, yana zuro ƙafarsa kusa ya ciki da shi. Make ce ya waye? Ya ka ce ai Salmatu ɗan Akawa'u ne. Ita kayan yaƙinsa ya zama naka, kayan yaƙinsa ya zama naka. Hawa zinawa a Hunainu akwai wani ɗirri keken gundume man kafiri akan wani raƙumi, yaƙin yake idoki wannan, idoki wannan, amma mutum huɗu fa a kashe musulmi suka yi shahada. Su ku fa harin Tashin fari fa sai da aka tashi 104. Tashin fari ba sai da aka kwashe 104, ashe 96 ba, in na faɗi ya fi daɗin ƙirga. Tara tara wani mutumin Madina ya kururuwa ina ya asadallah, sai na Alu ya juyo ice wannan mutum nan kuwa wancan ya tari gaba, sai na Ali ya yi ƙasa-ƙasa ya farki ya cire likafa da take ɗauɗauki take a shimfiɗar shi raƙumin, suka cillo wannan ƙaton ƙasa. Yana miƙewa sai na Ali ya fille agararsa, sai ƙafar ta faɗi ƙasa. A nan shi ma aka kashe shi. Sai na Rasulullahi ana yaƙin nan ga sahabbai duk an girgizo an taso, ganin sa kake a tsaye ya kera kowa. To lokacin ne sai ya sauko da kan taguwar, da ya sauko in ya miƙa hannunsa sai ƙasa ta taso ta cika hannun, wannan mata cika da ijefa. In ji Imamuna Abbas ɗan Abdul Muttalib ce ba wani ɗa ɗaya daga wanda Allah ya halitta a cikin abokan gabansa, abokan gabanmu da mabuga idansa ya cike da tsakwaikwani da ƙura ba. Sun shagalta da ihu sun tarwatse, ma ke ce ku afka musu. Ciki muke da su, suka tarwatse, ma'aiki na tsaye ya gama nasa, wa ma ramaita walakin Allah rama. Iz ramaita, lallai kai kai jifan, Allah ce wa ma ramaita, amma ba kai ne kai ba, walakin Allah rama, Ubangiji ne yayi jifan. Falamman tahaba asan umidda bi jur'ati, shi ne ya juya sai ga Ummu Sulaimin ta ci mara da wuka hanjar barbariyar wuka a hannunta. Ummu Sulaimin ya ce ina nan tsaye, in ɗaya ya taso in farke masa ciki ya Rasulullahi. Ma'aiki kai annabi da nutsuwa ike, a wannan nutsuwar da ike fa har da dariya sosai, ce gaske da Ummu Sulaimin ce ya zaki ya ce a lokacin da muka shiga fata Makka da kace mu kyalewa muka taba sai babu, amma a nan tasowa suka yi don su hallakar su binne wannan dare ta Ubangiji, ku sai biya yaƙe su. Manzon Allah aka ce sa sallama ana yaƙin gina girgiza kai yana burbushi, yana tana ga mace da buɗaɗɗiyar wuƙa a hannu tana wannan harin. Mike ya ce mu afka musu, shi muka yi ta yaƙin nan muka mai da su inda ka san korarrun dabbobi a daji, zakoki sun so su a gaba, farrat min kaswara, gudu suke kai ka ce macen zakanya ce ta afka musu, kaswara tu kenan zakanya, gudu suke ta ko'ina. Har ya kai mun fara afkawa kan yara ƙanana, annabi ya ce a dakata. Wani kwari za a ga sama da raƙumi 40,000 an gudu an bar shi, saboda da an tattaro dukiyar gabaki ɗaya an miƙo annabi gudunmawa sallallahu alaihi wa sallama. Akwai Zaidu bin Amir Suwasa'i, Susawa'i, shi ya musulunta, amma shi a cikin tawagar yake. Bayan ya musulunta da yake ba da labari, ita Rasulallah, lokacin da ka tsaya akan taguwan nan taka, sai ya ɗauki tsakuwa, sai dubi tasa ya jefa ta kwangwagwan, sai sa suka ce biya ka ce ka ji haka, ita ya kai to haka ran yake kwangwagwan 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 saboda tsoro. Bulu'uhumu min bu'uriha laysa tahadamu wa alqaina fi qulubihim ar-ru'ba, aka saka mana firgici, nutsuwa ba ma iya yi, ba ma iya yi gabaki ɗaya, sai muka kome sai muka bar kawai dakarunka ne suke afka mana. Shi ne ke cewa falan man tahaba asan, yayin da yaƙi ya citira, yaƙin ya kai ya kawo, umidda bijur'atin, Sai Allah ya daɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani irin ƙarfi. To ba ma ƙarfin ba ne ban mamaki, akan fa wan jaki yake yaƙin. Alfadari shi dabba ce da tafi jaki bata kai doki ba, kuma a fuska kaman jaki ko a shi yake yaƙin, wanda yake kan doki mai alfadariya zai cin masa da yaki, balle wanda yake kan raƙumi. Shi kuma doki tsoron raƙumi yake a wajen, a ko tafiya yankin da in doki ya ga raƙumi ai rikicewa yake. To amma aka ce a fagen yaƙi kuma gashi dakarun an yi ruwan masu da meye ga baki ɗaya an tarwatse, an bar mai gidan shi kaɗai, wanda kuma kowa harinsa shi annabin ake hari. Babu firgici a ran manzon Allah, babu tsoron ya laɓe, babu tunanin ya koma baya, a'a gabata yake. Su sahabbin ɓoya suke, gabata yake, su kuma kafiran juyawa suke, rumbatar su ike, kwarjini ike musu, cike su yake, su kuma kankantuwa suke a gabansa. Khairu khalqin lashi kullihim, mafi alkhairin bayan Allah gaba ɗaya. Ta haka aka tsamo mu daga bala'i, muka zama a tushen arziki. Da wannan aka janye mu gabanin shiga wutar jahannama, muka zama wanda tsammaninmu yadda muke yaƙini muna tare da Muhammadin Rasulullah. Da wannan aka kawo mana dukkan tsiya, aka dasa mana cikakken alhairi. Da haka da wannan janyewar da aka yi, sai ka ga azallar riqabar mushrikina, yana kaskantar da wuyayen kafirai bi wada'atin, da takun kafa ko da takun duldulu, ita taguwar tasa. Kowa ya watse, annabin ne kadai ake, har aka zo a gama Hunainu. Shi shugaban nasu Malik bin Auf an-Nasri ya gudu cikin Ta'ifa, duk aka tarwatse, aka kama abin da aka kama. A wannan lokacin ne aka haɗu da Shema'u yar ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama, take cewa ni yar annabin ku ce ya Rasulullah, ga wata tana cewa ita yayarka ce, tana ina? Ice gata. Ice in dai ke ce Shema'u kika zama haka, ai na taɓa cizon ki a baya, in na sa alama ba ta gogewa. Ta ɗaga mayafinta ku sai ga sawun haƙorin manzon Allah. Sai annabi ya cire gwadansa ya shimfiɗa mata, ya ce yayata ce zauna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.